أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan yammaci na Lahadi 14 ga watan Ramadan a shekara ta 1445 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan uku a shekara ta 2024 miladiya. Kafin mu fara karatu akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce, malam, Allah ya ƙara lafiya da imani. Amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce tambaya na farko shine game da ba bin mutum sallah, in yana sallan nafila za a iya bin sa na farilla? Eh, za a iya. Wannan shine abin da nassin hadisi ya nuna. Hadisi cikin Sahih Bukhari, hadisin Mu'azu dan Jabal. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nada Mu'azu a matsayin liman a unguwarsu. To shi kuma Mu'azu kullun yana da kwaɗayi da shauƙin ya zo ya bi annabi sallah a masallacinsa. Daka idan an zo sallan magriba, a wata ruwaya sallar isha, Mu'azu sai ya baro unguwarsu sai ya zo masallacin Annabi ya yi wannan sallar tare da annabi. To su kuma mutanen unguwarsu za su ci gaba da jiransa. Bayan ya idar da sallarsa tare da annabi kuma ya je ya musu wannan sallar da shi ya riga ya yi ta. To kaga wacce ya yi tare da annabi ita ce farillarsa. Yanzu shi da yake maimaita ta a can shi nafila yake, su kuma suna bin sa farilla. Da haka da wannan malamai suka ce mai nafila yana iya bin mai farilla, kamar yadda kuma mai farilla shi ma yana iya bin mai nafila. To sannan ya ce tambaya ta biyu, shin za a iya sallar farilla ba tare da iƙama ba? Eh, iƙama sunna ce mu'akkada. Idan aka ce sunna mu'akkada, koyaushe annabi yana yin ta, amma ba rukuni ba ce a sallah. Da haka idan mutum ya yi sallah babu iƙama ta farilla, sallarsa ta yi. To amma ba a so ka bari da gangan, tunda annabi bai bari ba. Amma kuma in ka yi ba ka yi ba, ba za a ce sallar ka ba ta yi ba. Da haka kullum annabi in zai yi sallar farilla yakan yi iƙama. Da haka sai ta zamo sunna mu'akkada, amma ƙarfinta bai kai na kabbara harama ba. Yanzu da za ka yi sallar farilla ba kabbara harama, sallar ka ba ta yi ba, ka bar rukuni. Da za ka yi sallar farilla babu karatun fatiha, sallar ka ba ta yi ba, ka bar rukuni. To amma in ka yi sallar farilla babu iƙama, sallar ka ta yi. Ina fata an gane, ƙarfinta bai kai na wa'ancan ɗin ba. Mai tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce, malam, menene amsa ga wanda suke kafa hujja da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa huwa ma'akum aina ma kuntum wa huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah, suke cewa wai Allah yana ko ina? To wannan ayoyin abin da aka faɗa ba shi suke nufi ba. Ayoyin ba sa nuna cewa Allah yana ko ina. Bari mu fassara ayoyin daki-daki sai mu gani a cikinsu akwai saƙon cewa Allah yana ko ina. Aya ta farko ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, ko wa huwa ma'ahum a wani waje aina ma kanu, thumma yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyamah. Allah yana tare da ku a duk inda kuke. To shin tarayya ana nufin da zati? Babu inda aya ta nuna haka. To sannan wa huwa allazi fis samai ilahun wa fil ardi ilah, Allah shine abun bauta a sama, shine abun bauta a ƙasa. Yana nufin yana sama da zati, yana ƙasa da zati? Babu inda aya ta nuna haka. Kai ne yanzu kake ƙoƙarin ka cusa mata haka, amma ita aya bata faɗa haka ba. Ita dai aya ta yi amfani da kalmar ma'a, tare. To ita ma'a, ma'iyya, tarayya a larabci iri biyu ce. Akwai ma'iyya zatiya, akwai ma'iyya ilmiya. Tarayya ta zati da tarayya ta sani.
Je ka ina tare da kai, ma'ana ina sane da kai. Gani ina tare da kai, ma'ana ina tare da kai da zatina. To a cikin waɗannan ma'iyyar guda biyu, Ubangiji ya tabbatar wa da kansa ɗaya, amma bai tabbatar wa da kansa ɗaya ba. Allah ya tabbatar wa da bayinsa cewa yana tare da su a duk inda suke da iliminsa, amma babu inda Allah ya ce yana tare da bayinsa da zatinsa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala idan zai magana akan ilimi yakan kawo wannan kalmar ta ma'a. Bari mu kawo misali cikin ayat suratul Mujadila. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima 'amilu yawm al-qiyamah inna Allaha bikulli shay'in alim. Mu kalli topic ɗin wannan ayar da kyau, za mu fahimci cewa akan me take magana. Ayar tana magana ne akan ilimi. Da farko Allah ya buɗe ta da maganar ilimi, ƙarshe ma ya rufe ta da maganar ilimi. Ya ce alam tara, baka sani ba ne, annallaha, cewa Allah ya alamu, yana sanada, ma fi samawati wa ma fil ardi, duk abin da ke gudana a sama da ƙasa. Sai ce ma yakunu min najwa thalathatin, ba inda mutum biyu za su keɓe, mutum uku za su keɓe suna ganawa, illa huwa rabi'uhum, face Allah ne na hudunsu. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yace ina son bayani akan sujud qabli da ba'adi a cikin sallan nafila, hukuncinsa daidai ne da farilla? Eh, babu bambanci. Sallar farilla in an yi rafkanuwa za a yi sujada, sallar nafila ma in an yi rafkanuwa za a yi sujada. Ana ƙabali a farilla, ana ƙabali a nafila. Abin da ke sa a yi ƙabali a farilla shi ke sa a yi ƙabali a nafila. Duk da akwai wasu togace-togace da wasu malamai sukan yi na wasu matsaloli, amma dai wannan shine asali. Asali duk rafkanuwar da za ka yi mata sujada ƙabali ko ba'adi a farilla, in a nafila ta same ka ita ma za ka yi. Likulli sahawin sajadatan, duk wata rafkanuwa za a yi mata sujada guda biyu. Rafkanuwa ana nufin a sallah, sallah ana nufin ko ta farilla ko ta nafila. Mai takarda ta gaba ya ce Allah ya gafarta malam, bayan ya yi sallama, alaikum salam, shin menene matsayin bawan da ya musulunta cikin watan Ramadana? Shin zai biya azumin da ya wuce shi ne ko kuma ba zai rama ba? Ba a ramawa. Mutumin da ya musulunta da azahar, kaga ai an riga an yi sallah asuba, to zai ramo ta asubar? Ba zai rama ba. Ai asubar lokacin da ta riske shi ba a musulmi yake ba, da haka ba ta haushi ba. Mutumin da ya musulunta yau muna 14 ga watan Ramadana, kaga an yi azumi 13 a baya, to ai duk lokacin da aka yi azumin shi ba musulmi ba ne, da haka azumin bai haushi ba. In ma ya yi azumin bai ba, saboda babu sharaɗin musulunci. Yanzu sai dai gaba, amma ba a waiwayen baya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-islamu yajubbu ma qablahu, shi musulunci yana yafa duk abin da aka yi kafin sa. Da haka duk abin da ya wuce shi ɗin nan musulunci ya ɗauke masa, yanzu sai dai me? Sai mai tambaya ta ƙarshe ya ce assalamu alaikum, yaya ake cikakken temama? To ita temama mutum kawai zai yi niyya kuma ya bismillah kamar yadda ake yi a farkon alwala, sai ya daki ƙasa da tafukan hannunsa guda biyu kaɗe, ko ya hure, ko ya shafe, ko ya yi duka. Ba dai a so ka bar wani datti a hannunka. To sannan sai ka shafi iya wuyan hannu haka, dama da hagu, sai kuma ka shafi iya fuskarka. In ka ga dama za ka iya fara shafa fuska sai ka shafi hannaye, in ka ga dama ka fara shafar hannaye sannan sai ka shafi fuska. To wannan ita ce taimama kaɗai. Allah ya sa mu dace. Da haka a darasinmu na jiya mun tike da ƙarshen faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Aya ta 40 ko? Aya ta 40 daidai.
Daka da kamata ya a yau mu fara farkon aya ta 41, wa aminu bima anzaltu musaddiqa. To amma za mu sake komawa baya mu faro daga faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Ya Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Allah ya ce ya bani Isra'ila, ya ku ‘ya'yan Isra'il, wanda shine annabi Yaqub kamar yadda bayani ya gabata a jiya. ‘Ya'yansa ana nufin ƙabilun Yahudawa guda 12. Uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna da ni'imomina da na yi ni'ima da su a kanku, wanda su ne sanya annabawa da yawa a cikinku, sanya ku masu mulki sama da dukkan sauran al'ummomin duniya, ko kuma ƙwatar ku daga hannun Fir'auna mai da ku ‘ya'ya bayan da ya kasance yana bautar da ku. Da ka ku tuna waɗannan ni'imomi da na yi muku, ko kuma saukar muku da almannu da salwa, ko kuma sanya hadari ya muku inuwa a lokacin da kuke rayuwa a wajen tihu, wajen ɗimuwa da Allah ya jarabci iyayenku da ita. To waɗannan ni'imomi malamai suka ce idan muka kalle su da kyau, ni'imomi ne da Allah ya wa iyayensu amma yake goranta musu, domin yi wa uba ni'ima kamar yi wa ɗa ne. To sai Allah ya ce wa auku bi ahadi, ku tuna da waɗancan ni'imomin da ne muku, ku zo ku cika alƙawari na. Ufi bi ahadikum, ni ma zan cika naku. Alƙawarin Allah shine a yi masa ɗa'a, a kaɗaita shi da bauta, a guje saba masa. Shi kuma alƙawarin da yawa bawa shine in kai haka shi kuma zai ji kanka, zai sa ka a aljanna, zai baka kyakkyawar rayuwa, zai kuma tsare ka daga wuta. Da ka ku yi nawan, ni ma sai in muku naku. Da ka aufu bi ahadi ufi bi ahadikum wa iyaya farhabun, kuma ni kadai za ku ji tsoro. Abin nufi duk mutumin da ya ce zai yi addini zai gamu da ƙalubale. To wannan ƙalubalen kada ya sa ka fasa, ka daure, ka jajirce, ka dage, ka ji tsoron Allah, kar ka ji tsoron wani Allah. Duk wani wanda ba Allah ba in ka ji tsoronsa, to wannan tsoron nasa da ka ji ba zai amfana maka komai ba. Amma Allah ne kaɗai tsoronsa zai amfane ka, domin abin da ake tsoron shi Allah shi yake mallaka, kariyar da tsaron shi Allah ke bayarwa, abin kuma da duk ɗan adam yake nema to a wajen Allah zai samu. Da haka ka'ida kamata ya in za ka ji tsoro ka gwada ka ga wanda zan ji tsoro shin yana iya cutar da ni ko kuma yana iya amfanar da ni. Baya iya cutar da ni, to da me zan ji tsoronsa? Baya iya amfanar da ni, na me zan ji tsoronsa? Amma Allah shine wanda zai cutar da kai in ya so ya cutar da kai din, kuma shine wanda zai iya kare ka daga cuta idan ya so ya kare ka din, sannan kuma shine wanda yake da abin da zai iya amfanar da kai subhanahu wataala. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan Ubangiji madaukakin sarki ya nufe ka da alkhairi to babu wanda ya isa ya hana, idan kuma ya nufe ka da shari to kuma babu wanda ya isa ya kare ka. To da ka Ubangiji ya kira su da irin wannan salo na su tuna ni'ima kuma su ma su yi godiya akan wannan ni'ima. To sannan kuma ya sanya musu jarumta. Wannan kiran idan muka lura da kyau duk da Banu Isra'ilawa ake, amma abin bai takaita a kansu ba, ya shafi kowa. Da ka al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab, domin duk wannan abin da aka ce su yi, wanne ne mu ba a ce mu yi ba, wanne ne mu din bai hau kanmu ba? Mu ma ya hau kanmu. Mu ma dole mu cika alkawarin Allah, kuma sai mun cika nasan sannan zai cika mana namu. Sannan mu ma kuma Allah ya mana ni'ima. Yo wace ni'ima ce ta kai Allah madaukakin sarki yayi ka musulmi? Babu. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan yatlu 'alaihim ayati min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Ubangiji ce na yi muku ni'ima fa, domin na aiko muku manzo, na saukar muku da littafi, kuma na shiryar da ku. Babu wata ni'ima da tafi wannan. Da muna cikin rarrabuwar kai saboda babu addinin da zai haɗa mu, muna cikin saɓani saboda babu gaskiyar da za ta saita mu.
Amma Allah madaukakin sarki ya kawo mana wannan: wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Sannan Ubangiji ya ce wa aminu, lalle ku yi imani, bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, da abin da na saukar yana mai gaskatawa da abin da ke wajen ku. Me abin da Allah ya saukar? Shine Qur'ani. Yana mai gaskatawa da abin da ke hannun Yahudawa. Me abin da ke hannun Yahudawa? Shine Attaura. Qur'ani baya ƙalubalantar Attaura, baya cin karo da Attaura. Abin da Attaura ta faɗa, Qur'ani ya zo yake nanatawa. To kaga inda gaske ba Yahudi ya yi imani da Attaura, zai yi imani da Qur'ani, domin duk abu ɗaya ne. In kwa ya ce bai yi imani da Qur'ani ba, to maganar cewa ya yi imani da Attauran ma ƙarya ce. Shi yasa Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injila min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-furqan. Ubangiji ya saukar maka da littafi da gaskiya, shine Qur'ani, musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gaskata duk littattafan da suka gabace shi. Qur'ani ya yadda da saƙon da Attaura ta zo da shi, ya yadda da wanda Linjila ta zo da shi. Da kamata ya ma'abuta Attaura da ma'abuta Linjila, Yahudawa da Nasara, su riga kowa karɓar Qur'ani, domin Qur'ani ya zo ne yana goyon bayan abin da suka sani, yana goyon bayan saƙon da annabawansu suka zo musu da shi. To amma sai aka yi rashin sa'a, sai kuma aka san haka, sai suka ƙi gasgata Qur'ani, suka ƙi gasgata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce falamma ja'ahum ma arafu, ko walamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Yayin da abin da sun riga sun sani na gaskiya ya zo musu, sai kuma suka kafirce masa. Qur'ani ya zo ya magana Annabi Isa, ya maganar Attaura, ya maganar Annabi Isa, Musa, ya maganar Linjila. Duk waɗannan abubuwan su sun san su. Kuma daman a Qur'anin, a Taurar, a Linjila an gaya musu Qur'ani zai zo, an gaya musu manzon Allah zai zo. To shine Allah ya ce yayin da abin da suka sani ya zo musu, kafaru bihi, sai suka kafirce, suka yi tawaye, suka ƙi karɓa. To wannan sai ya nuna cewa annabin suke faɗa da shi, annabin ne ba su yadda ba. Su a wajensu, dan me Allah zai aiko wani annabi ba ɗan cikinsu ba? Hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Dan tsabar hasada a cikin zuciyarsu bayan ya bayyana cewa annabin nan gaskiya ne, sun san shi, sun san sifofinsa, an gaya musu zai zo. Annabi Isa ya faɗi manzon Allah zai zo. Wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce sun sani amma suka take sani. To shine Yahudawa ma Allah ya ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Da haka wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wala takunu awwala kafirin bihi, kada ku zamo farkon wanda za ku fara kafircewa da shi. Kafircewa da shi a nan wasu malamai sun ce da Qur'ani ake nufi, damirin yana komawa zuwa ga Qur'ani saboda ambatansa ya gabata. Wa aminu bima anzaltu, to wala takunu awwala kafirin bihi, kada ku zamo farkon wanda zai kafirce da shi Alqur'ani. Malamai suka ce saboda a jinsin Yahudawa, Yahudawan Madina su ne farkon Yahudawan da suka gamu da manzan Allah, su ne farkon Yahudawan da suka fara jin saƙon Alƙur'ani. Da haka da suka ƙi karɓa sun zama su ne farkon ba Yahudan da ya fara musun Alƙur'ani. To shine Allah yake gargaɗin su, kar ku aje wa kanku mummunan tarihi, ya zama a ce a duk ƙabilun Yahudawa ku wanda kuka rayu da Annabi a Madina ku kuka fara kafircewa Ƙur'ani. In kun yi haka kun yi mummunan ƙarshe, kun aje wa kanku mummunan tarihi. Waɗansu malaman suka ce wala takunu awwala kafirin bihi ana nufin kada ku zama farkon wanda za ku fara kafirci cikin dukkanin mutanen duniya. Suka ce domin akwai abubuwan da wasu suka rigaye su na ayyukan sabo, amma gamuwa da Annabi da kafirce masa to sai ya zama su ne na farko. Da haka Allah ya ce wala takunu awwala kafirin bihi. Al-Imam Ibn Kathir ya ce da Allah madaukakin sarki ce uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, Mujahid ya ce ni'matullahi allati an'ama biha alaihim fima summiya wa fima siwa zalika an fajjara lahum alhajara. Na daga cikin ni'imomin da Allah ya musu, ya sanya dutse ya tsage ya fitar musu da ruwa lokacin da suke fari, Suka roƙi Annabi Musa ya roƙa musu Allah ya shayar da su ruwa. Sai Allah ya ce je ka ka daki kowane dutse da sandarka. Sai Annabi Musa ya je ya daka, sai dutsen ya fashe, sai yake ba su ruwa. Wa idh istasqa Musa liqaumihi fa qul nadrib bi asaka alhajara fanfajarat min husnata asharata aina qad alima kullu unasin mashrabahum. To sai Ibn Kasir ya ce dukkan maganganun guda biyu in ka faɗe su daidai ne, domin kafircewa Annabi Muhammad kafircewa Qur'ani ne, kafircewa Qur'ani kafircewa Annabi Muhammad ne. In ka kafircewa ɗayan kamar ka kafircewa ɗayan ne. Da haka kowanne malamai suka ce lamirin ya koma zuwa gare shi, hakan ne. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce dai wala takunu awwala kafirin bi. To abinda wannan yake nunawa, malamai suka ce dukkan wani aikin sabo da mutum ya zama shine lambawan ya fara, to zunubinsa ya fi na duk wanda suka kwaikwaya bayansa. Kamar yadda manzo Allah ya faɗa, man sanna sunnatan sayyi'a fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Duk mutumin da ya fara aikata wani sabo, to duk wanda ya zo ya kwaikwaya bayan ka yayi, duk lokacin da ya nasa sai amsa maka kamasho na kai ka fara koyar da wannan sharrin. To haka nan in kai ka fara koyar da wani aikin alkhairi, to shi ma duk wanda ya kwaikwaya bayan ka ya aikata, to sai ka samu lada. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan Annabi Adamu da shi ya fara kisan kai a duniya, duk lokacin da aka yi kisan kai sai Allah ya sa mala'iku sun ware masa nasa kamasha, li'annahu awwalu man sanna al-qatl, dan shi ya fara koya wa mutane kisa irin na ta'addanci a duniya. To da ka sai mu lura da kyau, mu zama jakadun alkhairi wajen koyar da alkhairi, mu zama mun buɗe shafi, mu muka fara, daga wajen mu aka koya. Kada mu zama jakadun sharri, ya zama mu muka fara, daga wajen mu aka koya. Sai Allah ya ce wala talbisu wala tashtaru bi ayati thamanan qalila.
لا تشتروا بآياتي
Ubangiji ya ce kuma kada ku siyar da ayoyina da kuɗi ɗan ƙanƙani. Siyar da ayoyin Allah da kuɗi ɗan ƙanƙani, malamai suka ce shine mutum ya ƙi faɗar gaskiya don wani abu da zai samu na kuɗi ɗan ƙanƙani ne, saboda koma me za a baka in an haɗa da ranar da ladan da zaka samu a lahira, to wannan ɗin ƙanƙani ne. Domin a ƙa'ida ta lissafi na hankali, duk abin da zai ƙare komin yawansa sunansa kaɗan, duk abin da baya ƙarewa komin ƙanƙantarsa shine mai yawa. Domin yawan shine rashin ƙarewa, ƙanƙanta kuma shine mai ƙarewa. To da haka kada wani ya fahimci cewa da Allah ya ce kada ku siyar da ayoyina da kuɗi ƙanƙani, ana nufin idan kuɗin sun kai tiriliyan ba laifi ka siyar, tunda tiriliyan ai tana da yawa, ko sun kai gangaliyan, kaga ai kuɗin suna da yawa. To malamai suka ce ba haka ake nufi ba. Abin nufi ko nawa aka baka ka aikata ba daidai ba, to wannan kuɗin za su ƙare, shi kuma zunubin yana nan yana jiranka. Ko nawa aka baka ka ɓoye gaskiya, kuɗin za su ƙare, zunubin kuma ɓoye gaskiyar yana nan yana jiranka. To kaga kayi asara, ka karɓi mai ƙarewa, ka rabu da wanda baya ƙarewa. Amma da ladan Allah ka samu, to ko mun kankanta sa shi lada baya ƙarewa, zaka je ka tarar da shi a lahira, shi zai zame maka sanadiyar shiga aljanna. Ita kuma aljanna in an shige ta bata ƙarewa, ladanta baya ƙarewa. To da haka Allah yana jan kunnen Yahudawa akan wannan. Shi ma wannan abin duk da Yahudawa ake magana, amma ya shafe mu. Hukuncin bai takaita akan ba Yahude ba, ko wanda ba Yahude ba, ba daidai bane ba a matsayinka na wanda ka san gaskiya a baka cin hanci da rashawa ka ɓoye gaskiya. A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana wannan, musamman kuma gaskiyar da ta shafi addini, abinda mutane za su shiryu da shi, abinda mutane Allah ya ce a gaya musu kuma ka ƙi ka gaya musu, saboda kila an baka wata toshiyar baki, ko kana ganin in ka faɗa wani girman ka zai ragu, ko in ka faɗa za ka rasa samun wata maslaha na wani abun duniya. To wannan gaskiya kuskure ne ƙwarai, ba ƙarama asara bace ba. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila wa iyaya fattaqun, kuma ni dai za ku ji tsoro. A baya an ce wa iyaya farhabun, anan kuma an ce wa iyaya fattaqun. Da arrahabatu da attaqwa malamai suka ce duk ɗaya ne, daidai da fala takhafuhum wa khafuni, fala takhshawhum wa khshawni. Ma'ana dai duk Allah yana daɗa ƙarfafa mana gwiwa akan cewa mu zama jarumai, musamman akan batun gaskiya, musamman akan abin da ya shafi addini. Rago baya zama jarumi, rago matsoraci ba zai iya addini ba. Addini na jarumai ne. Kuma ita gwagwarmaya ta addini kowa Allah yana bashi ne gwargwadon ikonsa, gwargwadon iliminka, gwargwadon ɗawainiyar da Allah zai ɗora maka, gwargwadon damar da ya baka, gwargwadon ɗawainiyar da ya ɗora maka. Idan Allah maɗaukakin sarki ya sa kai gwamna ne, to kaga ɗawainiyarka tana da girma.
sama da ta ciyaman na local government. In ciyaman na local government ne, ɗawainiyarka tana da girma sama da ta kansila. In kai shugaban ƙasa ne, ɗawainiyarka ta fi ta gwamnoni. To kowa gwargwadon nauyin da Allah ya ɗora masa. Idan kai malami ne wanda ka haddace Qur'ani, to kaga ɗawainiyarka tana da girma. In izu 30 ka haddace, ɗawainiyarka bata kai ta wanda ya haddace 60 ba. In izu 20 ne, ɗawainiyarka bata kai ta wanda ya haddace 30 ba. Girman nauyin da Allah ya ɗora maka, girman ɗawainiyar da take biyo baya kenan. Da haka idan Allah Maɗaukakin sarki ya sa ka zama jagora na al'umma, to wajen tsayar da gaskiya sai ka zama jarumi. In Allah ya sa kai malami ne, to gwargwadon nauyin da Allah ya baka na ilimi, gwargwadon yadda za ka zama jarumi wajen ka isar da saƙon Allah. Idan kai ba malami ba ne, to kai ma dai akwai naka ƙalubalen, amma gwargwadon ikonka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Da haka wannan kuma yana daɗa tabbatar mana, kamar yadda na faɗa a jiya, tsoro irin na shari'a ba wanda ake wa shi sai Allah. Mutum ba zai tsorata ka ya ce kar kai sallah, kuma ka ce ai ya tsorata ni ba zan yi sallah ba. Maganar wani ya ce kar kai sallah ba ta taso ba. Ba a jin tsoron wani tsoron da zai sa a daina sallah. Sai dai Ubangiji maɗaukakin sarki ya sani in za a cutar da kai, to akwai gwargwadon yadda kuma Allah ya sassauta maka yadda za ka yi sallah. Idan fita ne ke da matsala, sai ka yi ta a gida. Idan a jam'i ce take da matsala ba za ta yi ba, sai a yi ta ɗaiɗai. Idan a tsaye ne ba za ta yi ba, sai a yi ta ana tafiya. Fa in khiftum farijalan aw rukbana. Sallah in kuna cikin tsoro, Allah ya ce ku yi ta a tsaitsaye, an ɗauke muku sujada, an ɗauke muku ruku'u. Aw rukbanan, in ba za ta yi ba ma, ku hau abin hawan ku kuna tafiya kuna sallah. Amma dai a ce ba za a yi sallah ba gaba ɗaya, to Allah maɗaukin sarki bai yadda da wannan ba. Ba wani wanda zai tsorata ka tsoron da zai sa ka ƙibata wa Allah, tsoron da zai sa ka kafirce wa Allah. Ko da a ce ya tsorata ka, ka faɗi kalmomin kafircin a baki, to amma zuciyarka dole ta ƙudurce kai dai kana nan akan daidai. Kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ce man kafara billahi min ba'di imanihi, sai ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Duk wanda ya kafirce bayan yayi imani, to fa sai dai in tirsasa shi akai. To ko tirsasa shin akai, wa qalbuhu mutma'innun bil, dole zuciyarsa ta cika da imani. Ya zama a baki ne kake faɗar kalmomin kafircin, amma a zuci baka yadda da su ba. Amma Ubangiji ya ce walakin man sharaha bil kufri sadran, wanda dan an tsorata shi ya yadda da kafirci har zuci, fa alaihim ghadabun min Allah, wannan fushin Allah ya tabbata gare shi, wa lahum azabun azim, kuma azaba mai girma tana nan tana jiransa. To da haka dai an gabatar da damirin iyaya liyadulla alal ikhtisas. Iyaya fattaqun, iyaya farhabun, dan a nuna Allah kadai ake tsoro ba wani ba. Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, fala takhshawhum wakhshawni wa liutimma ni'mati alaykum wa la'allakum tahtadun. Sai Allah ya ce mu
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batil, kada ku cakuɗa gaskiya da ƙarya. Malamai suka ce menene cakuɗa gaskiya da ƙarya? Yin daidai da kuma yin abin da ba daidai ba a lokaci guda. Waɗansu malaman suka ce shine su yi imani da wani abu na Ƙur'ani su kafirce wa wani, irin yadda suka yi su Yahudawan kenan. Shine Allah ya ce afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Yanzu za ku rinka imani da wani sashi na littafi, wani sashin kuma ku kafirce masa. To kar ku yi haka. Shi ka'idar addinin musulunci, ko ka yi duka ne ko ka bari duka. Idan Allah ya ce kai abu biyar, sai kai guda huɗu a matsayin rukuni, to da kai da wanda bai yi duka ba duk ɗaya ne. An gane ko? Yanzu rukunan musulunci guda nawa ne? Biyar. Sai wani ya ce na yadda da huɗu ban yadda da ɗaya ba. Da shi da wanda bai yadda da duka ba duk ɗaya ne. Da haka a ƙa'ida ta shiga musulunci ba a raba ƙafa, ka ce na karɓi biyar na bar biyar, ko na karɓi rabi na bar rabi, ba a haka, ba a 50-50. Udkhulu fi silmi kafa, ka shiga musulunci ne gaba ɗaya. Wala tattabi'u khutuwati shaytan. To da ka Yahudawa sai suka koma su ne wa Allah canke-canke, abin da ya daidai da son zuciyarsu sai su ce sun yadda, wanda bai ba sai su ki yadda. Ubangiji ya saukar musu da hukunce-hukunce da yawa, amma sai suke bin wasu suke saba wasu, kamar yadda za mu ji a can gaba. Wa idza akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum wala tukhrijuna fariqan minkum min wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum thumma aqrartum wa antum tashhadun thumma antum haula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tadhaharuna alaihim bil ithmi wal udwani wa in ya'tukum usara tufaduhum wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum. Sai Allah ya ce afatu'minuna bi ba'd al kitabi wa takfuruna bi ba'd. Allah ya wajabta musu kar su yaƙi junansu, kuma kar su taimaka wa wani ya yaƙi ƴan uwansu, kuma in wani ya zo ya yaƙi ƴan uwan nasu ya kama su a matsayin fursunonin yaƙi, to su je su fanso su. To sai ya zama cewa ba sa yaƙar ƴan uwan kai tsaye, amma sai suke taimakawa ta bayan fage a yaƙe su, kuma in an yaƙe su an kama su a matsayin fursunonin yaƙi, kuma sai su sa kuɗi su fanso su. Kaga an ƙi cin biri an ci dila kenan. Sai suke kwan gaba kwan baya, a nan sun yi daidai, a can sun saba wa daidai, a nan sun yi abin da aka ce, a can sun ƙi yin abin da aka ce. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Yanzu kwa ke yin imani da shashin ayoyi amma ku rinka kafircewa shashi. Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Duk mai irin wannan to a ƙarshe sai Allah ya wulaƙanta shi. Shi addini in ka bi shi duka ka samu ɗaukaka, amma in ka ce 50-50 za ka yi, to ƙasƙanci za ka yi ta samu, koma baya, wulaƙanci ne zai ta biyo baya. Irin yanayin da muke ciki yanzu a duniya a matsayinmu na musulmi, mu ba kafirai ba, mu kuma ba cikakkun musulmi 100% ba, domin abubuwa da yawa na musuluncin mun ƙi mu yi. To wannan shi ya gadar mana da wulaƙancin da muke gani, da ƙasƙancin da muke gani, da tarwatsewar al'amura da muke gani, da koma baya kullum. To amma idan ka ce za ka yi musulunci 100%, an yadda akwai ƙalubale, amma a cikinsa ɗaukakar take, a cikinsa gyaruwar al'amuran suke, a cikinsa haɗin kan yake, a cikinsa duk wani alkhairi na duniya da na lahira a cikinsa ake. To da haka Ubangiji ya ce wa taktumuna alhaqa, hakan zai bayi zuwa ga ku ke ɓoye gaskiyar, wa antum ta'lamuna, alhalin kun santa. Duk lokacin da kace zaka ɗebi wani sashi na ayoyi kai aiki da shi, wani sashi ka ki, zaka bi wasu hukunce hukuncen shari'a wasu ka ki, to ana nan ana nan wanda kake yin ma sai ka zo ka daina yi, wanda kake yin ma sai ka zo ka kasa. To wannan shine Allah ya ce wa taktumuna alhaqa wa antum ta'lamun. Sannan sai ce wa aqimus salata, lalle ku tsai da sallah, wa atu zakata, kuke ba da zakka, warka'u ma'ar raki'in, kuma ku rinka yin sallah tare da masu yin sallah. To wannan ya nuna a shari'ar Annabi Musa ma akwai sallah, a shari'ar Annabi Isa ma akwai sallah, a shari'ar duk annabawan da suka gabata akwai sallah. Sallah tana daga cikin ginshiƙan addini wanda dukkan addinan da Allah ya aiko akwai ta a ciki. Kamar kalmar shahada ne, tauhidi, cikin duk addinan da annabawa suka zo da shi akwai tauhidi kaɗai ta Allah. To sannan akwai maganar sallah. Annabi Ismail Allah ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Yana umarta iyalansa da sallah da yin zakka, kuma shi yardajje ne a wajen Allah. Annabi Ibrahim ya ce rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Ya Allah ka sanya ni in zama mai tsayi da sallah, a cikin zuri'ata ma a samu masu tsayi da sallah, Allah ka karɓa min wannan addu'a. To shi yasa Allah ya haɗa annabawa tun daga wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyyan, har ya zo wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyyan wa rafa'nahu makanan aliyyan. Sai Allah ya ce ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin min dhurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuhin wa min dhurriyyati Ibrahim wa Isra'ila wa mimman hadaina wajtabaina idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujadan wa bukiya fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya. Daka annabawa suna sallah, addinin su akwai sallah, sai dai sallar kowanne ta bambanta da ta dan uwansa. Salloli biyar shine a shari'ar Annabi Muhammad: azhar, la'asar, magriba, isha. Azhar huɗu, la'asar huɗu, magriba uku, isha huɗu, asuba biyu. Amma mun faɗa a hadisin Isra'i da Miraji a baya, Annabi Musa ya ce sallah 50 aka bashi shi da mutanensa, amma ba su iya yin ta daidai ba. Kaga ya nuna cewa a shari'ar tasu akwai sallah. So da haka dai shari'ar kowane annabi daidai da zamaninsa, daidai da mutanensa. Duk annabawa suna sallah, amma za ka samu adadin sallar wasu ba daidai da ta wasu ba, adadin lokutan sun bambanta, adadin raka'o'in sun bambanta, karatun sallar sun bambanta. Kaga a shari'ar Annabi Musa da Isa sallar su ba za ka ce ana karatun Fatiha da sura ba, domin lokacin babu Fatiha ba sura. Ya ake yi su suka sani.
Amma dai akwai sallah. To wannan yana nuna maka mahimmancin sallah ta yadda Allah ya sanya ta ta zama general, kowace al'umma sai da ta yi sallah saboda mahimmancinta. To shine Allah a nan yake daɗa nanata musu, ya ce ku tsai da sallah, sannan ku ke ba da zakka. Kaga wannan ya nuna akwai zakka su ma a shari'ar su. Sannan warka'u ma'ar raki'in, in kun tashi sallar ku rinka yin ta a jam'i. Kaga su ma ya nuna sallar su ana yin jam'i, shine warka'u ma'ar raki'in. Kamar addinin Annabi Isa, Allah ya ce da mahaifiyarsa: ya Maryamu kunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in, ai wa salli ma'al musallina, ki sallah tare da sauran masu yin sallah. Sai Allah ya ce
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Allah ya ce a ta'muruna an-nasa bil birr, yanzu za ku ke umartan mutane da ayyukan kirki da nagarta, wa tansawna anfusakum, amma ku ke mantawa da kawukanku, wa antum tatluna alkitab, alhalin kuna karanta littafi shine at-taura, afala ta'qiluna, yanzu ba ku da hankali ne? To wannan aya ce ta biyu da ake screening din mai wa'azi ko mai cewa ayi daidai da ita. Aya ta uku, Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun, ya ku waɗanda suka yi imani, dan me za ku rinka faɗar abin da ba ku aikatawa? Kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alun, laifin yana da girma a wajen Allah ka faɗa abu kuma ka ki aikatawa. To da haka malamai suka ce wannan ayar tana kwankwasa zukatan Yahudawa kuma hadda mu akan idan mun faɗa mu cika, kuma in mun faɗa mu aikata, matuƙar abin da muka faɗa ɗin daidai ne, kuma matuƙar abin da muka faɗa ɗin gaskiya ne. To amma duk da haka akwai wani abu da zaka ga wasu mutane sukan fahimta ba daidai ba game da ayar. Wani sai ya fahimci cewa to idan ba za ka aikata ba kai ma kar ka ce ai kai shiru. To shine a nan Ibn Kasir sai yake ba haka ba ne, duk wanda ya fahimci wannan ya fahimci kuskure game da ayar, ba haka ayar take nufi ba. Lallai dai ita ayar tana zaburarwa in ka faɗa kai ma ka aikata, amma dan ba za ka aikata ba kuma ba zai zama kar ka faɗa ba. An gane ko? Ibn Kasir ya ce wa laysa al muradu dhammuhum ala amrihim bil birri ma tarkihim lahu. Abinda ayar take nufi ba shine dan me yasa za su rinka umarni da kyakkyawa duk da ba su aikatawa ba, a'a, me yasa suke umarni da kyakkyawa da ya kamata su rinka aikatawa, ko ya wajaba shi ma ba yadda suka yi umarni, umarnin wajibi ne kuma aikatawa ma wajibi ne, ya kamata su aikata duka. To amma ba ana nufin in ba za ku aikata ba to kuma ku daina faɗa ba, ba haka ake nufi ba. Yace fa innal amra bil ma'ruf, domin shi umarni da kyakkyawa ma'rufun shi ma kyakkyawa ne, wa huwa wajibun kuma wajibi ne alal alimi akan malami gwargwadon iliminsa. Walakinil wajibu, sai dai abin da yafi zama wajibi, wal aula kuma yafi cancanta bil alimi ga kowane malami, ay yaf'alahu ma man amarahum bihi, duk abin da kace ayi to aga kai ne a sahun gaba wajen yi. Wala yaktalif anhum, kada ka ce mutane su abu kai kuma ka koma ka noke. Kama kala Shu'aibun alaihi salam, irin yadda Annabi Shu'aibu ya ce da mutanensa, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an in uridu illa al-islah, har zuwa ƙarshe. Da ka umarni da kyakkyawa wajibi ne, aikata kyakkyawa ma wajibi ne. Idan Allah ya ma gaman ka tari ka ce ayi daidai kuma sai kai daidai, to ka sauke duk nauyi kanka. Idan Allah Maɗaukakin sarki bai maka gaman ka tari ba sai ka ce ayi daidai amma baka aikata ba, to ko shakka babu ka sauke nauyi ɗaya, yanzu saura nauyi ɗaya kuma a wuyanka. Kamar abin da zaka ga wasu na cewa ne, ni ba zan tsaye da gemu ba sai na kai lokacin da zan tsaye da magana. Ta so ake ka tsaye da magana. Tsaye da gemun wajibi ne, tsaye da maganan ma kuma me wajibi ne. In ma baka iya tsaye da magana ba to tsaye da gemu ka sauke nauyi ɗaya, yanzu sauran ɗayan shi ma Allah ya taimaka maka ka iya tsaye da shi. Amma kar mu yarda shedan ya rinka shigo mana ta irin wannan sigar, ta irin wannan hilar da dabarar yake hana mu yin ayyukan alheri duka. Ba za ka yi kaza ba don haka kar kai kaza. A madadin da ka yi ɗaya ka rage saura ɗayan, shi ma sai ka ci gaba da himma da ƙoƙari wajen ka ga kayi. Imamu Ahmad ɗan Hanbali ya rawaito hadisi da sanadi har izuwa ga Usamatu ɗan Zaidu, Allah ya ƙara masa yadda. Usama ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yuja'u bir rajuli yawmal qiyamati, za a zo da mutum a ranar tashin alkiyama, fayulqa fin nari, a jefa shi a cikin wuta, fatandaliqu bihi aqtabuhu, ya fada ya kifi da ciki, kuma cikinsa ya fashe, kayan cikin su fito waje.
Fa yaduru biha fin nari, ya rinka kewayawa a cikin wuta, kayan cikinsa a waje suna bin sa. Kama yaduru al-himaru birraha, kamar yadda jaki yake kewaye turkensa in an ɗaure shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yutifu bihi ahlun nari, sai ƴan wuta su zo su kewaye shi suna kallon sa. Fa yaquluna, suke cewa da shi, ya fulan, ya kai malam wane, ko ya kai mai gida wane, ma asabaka, me yasa ka samu kanka a cikin wannan yanayi? Me yasa aka jefo ka wuta a irin wannan kama, cikinka ya fashe, kayan cikinka suna kewayawa tare da kai? Kun ga dai ƴan wuta su ma a cikin azaba suke, amma da suka ga wanda ya fi su azaba kallo ya koma sama, sai su dawo suna kallonsa kuma har suna yi masa tambaya. To sai ga amsar da zai ba su abin da yasa ya samu kansa a wannan yanayi. Za su ce da shi, alam takun ta'muruna bil ma'ruf, ba kai ne a duniya kake umartar mu da abu mai kyau ba, wa tanhana anil munkari, kake hana mu aikata mummuna ba? Fa yaqulu, sai ce ƙwarai haka ne, kuntu amurukum bil ma'ruf wa la atihi, in nace ku yi daidai ni kuma bana yi, wal iyaz billah. Wa anhaakum anil munkari wa atihi, kuma in nace kar ku yi ni kuma sai in je ina yi. To wannan yake nuna mana mummunan sakamakon wanda zai ce a yi daidai ya ƙi, ko ya ce a bar abin da yake ba daidai ba kuma ya je yana yi. To shine Allah subhanahu wataala ya ce, ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala taqilun. Sai Allah ya ce mai karanta aya ɗaya shikenan.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
To kamar mun tambayi Allah me zai taimaka mana wajen jajircewa in mun tashi yin daidai ɗin mu dace, kuma in mun faɗa ɗin mu cika. Sai Allah ya ce wasta'inu bis sabri, ku nemi taimako a wajen Allah da haƙuri. Ba zai yiwu ka ce mutane su yi abu mai kyau a yau kuma kaga suna yi ba. A hankali ake tarbiyyar mutane, a hankali ake kawo gyara. Da yawan masu son su kawo gyara, abin da ke cutar da su su kasa kaiwa ga gaci gaggawa. Duk mutumin da ya ce a yau sai ya ga mutane sun gyaru sun zama kamar mala'iku, ba zai yiwu ba. Ɗan adam a ɗabi'ar da Allah ya masa yana canjawa ne a hankali a hankali, ba rana ɗaya ba. Domin jikinsa ma ba a gina masa shi a rana ɗaya ba. A hankali a hankali Allah ya yi ka har ka zama yadda kake. To haka ɗabi'unka ma a hankali a hankali suke shigarka har a kai inda kake ake so. Da haka shi ɗan adam tsarawa ake, plan ake, kuma haƙuri ake da shi wajen tarbiyyarsa. To da haka Allah yana nuna wa waɗanda suke so su shiryar da mutane ko su tarbiyyantar da su ko su ɗora su haƙuri. Haƙuri yana da matuƙar amfani. Haƙuri shi yake sa a kai ga gaci, shi yake sa a samu nasara. Manzo Allah ya ce wa alam annan nasara ma'a sabr. Ka sani ba a cin nasara cikin duk abin da aka sa a gaba sai an yi haƙuri. Sawa'an abu ne mai kyau ko ma mara kyau, ko a iskanci kaga mutum yayi fice sai da ya haƙuri, ballantana a ayyukan alheri. Bahaushe karin magana ya ce banza ba ta wani. In ka ji an ce wani, ma'ana ya yi fice, sawa'an a aikin banza ne ko a aikin alheri ne, sai da ya haƙuri. To da haka a yi haƙuri, a jure, a daure, a dage. Wannan shi yake sa a kai ga gaci, shi yake sa a yi nasara, shi yake sa duk abin da kake so ka ga ya faru, in kai haƙuri aka ɗau lokaci sai abin ya zo ya faru. Ubangiji maɗaukakin sarki ya gaya mana wannan dan ya ba mu satar ansa ta rayuwa. Duk abin da muka sa a gaba mu zama masu haƙuri, mu zama masu juriya, mu zama masu dagewa. Waɗansu malaman sun fassara suka ce kalmar as-sabru a nan ana nufin azumi, domin ya tabbata a hadisi manzo Allah ya kira azumi da cewa shahrus sabri, bi ma'ana shahrus siyami, domin haƙuri ɗabi'a ce ta mai azumi. Azumi shine ya ƙunshi dukkanin ma'anonin haƙuri. Azumi yana koya maka haƙuri. Kana jin yunwa ka haƙura baka ci ba, kana jin kishirwa ka haƙura baka sha ba, kana son ka kalli wani abin ka haƙura baka kalla ba, kana so ka ji ka haƙura baka ji ba, kana son ka biya buƙata ta sha'awa ka haƙura baka biya ba. To da suka ce abin da ake nufi da wasu da ino bis sabri ai bis sawm, ku dage da yin azumi ko ku ɗabi'antu da irin ɗabi'u na mai azumi shine haƙuri. Wassala, sannan ku dage da yin sallah. Sallah tana da matuƙar amfani. Sallah tana taimakawa mutum rayuwarsa ta gyaru, kuma tana taimaka masa duniyarsa ta yi kyau, lahirarsa ta yi kyau. Malamai suka ce hatta arziki nan da muke gani, mutum ya zo yana ta fafutukan neman aiki, je ka mai da hankali da kula da sallar farilla da dagewa da nafilfili, duk yadda aka kai aka kawo Allah sai ya fitar da kai cikin dubunnan wanda suka yi interview, sai ka ga ya baka nasara. Duk mutumin da yake so ya nasara a rayuwa bayan haƙuri to ya dage da sallah.
Sallah tana taimakawa sosai wajen samun nasara a rayuwa. In ɗabi'u kake da su munana kake so ka gyara, dage da sallah, za ta raba ka da su. In wata ɗabi'a kake da ita mummuna kake so ta rabu da kai, dage wa sallah, sallah za ta raba ka da ita. In wata ɗabi'a ce kyakkyawa ba ka da ita kake so ka koya, dage da sallah, sallah za ta koya maka. Shine Allah ce utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis sala innas salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar. Kai dai ka bi abin da muka saukar maka na littafi, shine Qur'ani, kuma ka mai da hankali wajen kula da sallah. Ita sallah tana hana munanan ɗabi'u, tana hana munanan ayyuka. To sannan Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa. Ka umarci iyalanka da sallah, kai ma ka dage da yinta. Duk ɗaukakar duniya tana cikin sallah, duk kwanciyar hankalin duniya tana cikin sallah, duk zaman lafiyar duniya yana cikin sallah. Ubangiji ya ce ba za mu tambaye ka yawan arziki ba, domin mu za mu azarta ka. Sai malamai suka ce wannan ya nuna idan kana sallar arzikin zai biyo baya. Yanzu wani akan kula da kwastoma ya ƙi sallah, to kai kwastoman baka sallame su ba, kuɗin bai samu ba, kuma baka yi sallah ba, maimakon gaba baya za ka yi ta yi. Irin abin da za ka ga 'yan uwanmu talakawa abin tausayi, ana hayya alal sala hayya alal fala, yana can yana a sai kwakwa a sai kwakwa, shi bai zo ya yi sallah ba, shi kuma bai kare bai sai da kwakwa ba. Ka ci kwakwa a duniya kuma ka je lahira ka ci kwakwa, to kaga wahala kan wahala. To da haka mu ba wa Allah Maɗaukakin sarki haƙƙinsa, Ubangiji zai sauƙaƙa mana rayuwarmu. Nana Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk inda wani abu ya rikice masa sallah yake yi. Shugabanni, fureja irin ta shugabanci in ta taru, shiga sallah ka gani, Allah zai warware maka. Damuwar baƙin ciki, shiga sallah, Allah zai warware maka. Rashin kasuwa, ciniki ya kuntata, a shiga sallah, Allah zai warware. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba wa sallah matuƙar muhimmanci, yana ba ta kulawa, saboda tana yaye takaici, tana yaye damuwa, tana sauke furesha da dukkanin wani kunci na rayuwa. To da haka wani daga cikin magabata yake cewa hatta mantuwa da kake gani, sallah tana maganin mantuwa. Dukkan wani abu da ka sani da ma wanda baka sani ba, sallah tana maganin sa. Shi yasa Allah ya sa mana ita mu rinka yi akai akai, domin ta rinka wanke mu, tana maganin matsalolin mu. A da lokacin da ba a yi banki ba, mutane suna binne kuɗinsu ne a tukunya a cikin ƙasa. To aka samu wani attajiri mai kuɗi ya binne kuɗaɗensa a cikin ƙasa. To sai ya ci gaba da samun kuɗi, sai ya manta da waɗannan, saboda kuɗaɗe in kana da su da yawa wasu suna mantar da wasu. To sai manta da waɗancan saboda buƙatar kullum ana da kuɗin da za a biya. To ana nan ana nan kuma daga baya sai arzikin ya janye, sai ya shiga talauci, fatara mai tada tsohon bashi. To yanzu bai da kuɗi, sai ya fara tunanowa. In kaga mutum zai kai wanki yana cewa a caji aljihu, kuɗin ba yawa. Amma da zarar kaga mutum ya kai wanki an wanko da wasu 'yan dubbai a ciki, to kuɗin da yawa. To da haka shi wannan mai kuɗin, kuɗin sai suka ja baya, sai ya fara tuno, to ai da na taɓa binne kuɗi, a ina na binne? Sai ya manta. To a zamanin Imamu Abu Hanifa ne, sai ya zo ya tambayi Imamu Abu Hanifa, na yi na yi in tuno, na rasa inda zan tuna. Abu Hanifa ya ce je ka kai sallah. Kawai ya je alwala ya tada sallah, yana kabbara farko ya tuno inda kuɗinsa suke. To shine abin ya bashi mamaki, a dudduke ya karasa sallar, yana karasa sallah ya je ya tona ya fito da kuɗinsa. Sai ya zo ya tambayi Imamu Abu Hanifa, algafata malam, a ina aka samu wannan laƙanin? Sai ya ce wasta'inu bis sabri was sala. Ai duk abin da ya shige wa ɗan adam gaba, sallah ita ce mawarwararsa. Idan kuma kaga kayi kayi ba a samu buɗi ba, to sallar ce take da matsala, ba ka yi ta irin yadda aka ce ba. Domin ita ma sallar ba wai guggufan kurciya ake nufi ba. Akwai mutanen da ba sallah suke ba, kawai ƴar galagalarsu suke, langarsu kawai suke yi. Da haka sallah tana da ka'idoji, tana da dokoki, tana da sharuɗa. Sai ka cika su sannan ne kake amsa kayi sallah, to sannan ne zaka ci gajiyar sallah. Amma mutum zai daɗe yana sallah amma ba a ga hasken sallar tare da shi ba, ba a ga tasirin sallar a rayuwarsa ba, sallar ba ta yaye masa baƙin ciki ba, saboda ba sallar da Allah ya ce a yin yake yi ba. Yasa Allah ya ce fawailul lil musallin, akwai masu sallar da daga sallar amma wuta za su shiga, saboda ba irin sallar da muka ce su yi suke yi ba. Shi yasa manzo Allah ya ce da mu sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yadda kuka ga ina sallah. Da haka Allah ya ce wa innaha, lallai ita sallah, lakabiratun, aba ce mai nauyi mai wahala, illa alal khashi'ina, sai ga masu tsoron Allah.
Duk mutumin da kaga ya juri sallah, jura ta fuskar sanin iliminta, neman sani game da ita, aiwatar da ita akan lokacinta kamar yadda shari'a ta ce da yadda manzo Allah ya koyar, to wannan alama ce ta tsoron Allah. Allah ka sa mu cikin masu tsoronka. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.